الدائم العالم القديم القوي الغني الحكيم. قضى فأسقم الصحيح وعافى السقيم، وقدر فأعان الضعيف وأوهى القوي، وقسم عباده إلى طائع ولئيم، وجعل مآلهم إلى دار نعيم ودار جحيم، ويسر كلا لما خلق له، والأعمال بالخواتيم. عصى آدم وإبليس فهذا مرحوم وهذا مرجوم. وخرج موسى راعيا فعاد وهو الكليم. ونشأ محمد صلى الله عليه وسلم يتيما فصار الفضل لذلك اليتيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في تدبير شؤون الخلق، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الرؤوف بأمته الرحيم المخصوص بالتفضيل والتشريف والتقديم، صلى الله وسلم عليه وعلى آله المأمور لهم بالتعظيم وأصحابه ذوي الاستقامة والتقويم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. Na'am, godiya ta tabbata ga Allah makaɗaici mai girma, dawwamamme masani wanda ya riga ya komai, mai ƙarfi mawadaci gwani mai hikima. Ya yi hukunci ya sa mai lafiya ya zama mara lafiya, shi kuma mara lafiya ya ba shi sauƙi. Ya ƙaddara al'amura, ya taimaki rarrauna, ya raunana mai ƙarfi. Ya raba bayinsa zuwa mai biyayya mai bin umarni da kuma la'imi wanda yake mai sabo. Ya sanya makomar bayinsa zuwa aljanna gida mani'imci da kuma wuta gida ma'abocin azaba. Ya hore wa kowa aikin da zai yi wanda ya halicce shi don shi, amma ana duba da menene mutum ya cika, ya cika da alkhairi ko sharri. Adamu alayhi salam da Iblis la'antaccen Allah dukkan sun yi sabo, amma sai wannan Allah ya masa rahama, wancan kuma ya jefe shi ya kore daga rahamarsa. Annabi Musa alayhi salam ya fito da garin Madaina yana makiyayi, sai ga shi ya zo Misra yana abokin zance ga Allah. Annabi Muhammad sallama ya taso maraya, sai ga shi farala da ɗaukaka sun tabbata ga wannan maraya. Na shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi shi kaɗai ba tare da abokin tarayya gare shi ba. Shi ne yake sarrafa dukkanin al'amuran halitta baki ɗaya. Mulki nasa ne, yabo madawwami nasa ne, shi ke rayarwa yake matarwa, dukkanin alkhairi na gare shi, kuma shi ke da iko akan dukkan komai. Na shaidawa cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, mai tausayi ne ga al'ummarsa ko mai jin kai. Shi Allah yake ɓanta da dukkan wata fadala da ɗaukakawa da gabatarwa a cikin bayansa baki ɗaya. Tsira da aminci su tabbata gare shi da alayensa wanda aka yi mana umarni mu girmama su, da sahabbansa waɗannan masu istikama da tsayuwa kan tafarki madaidaici, da dukkanin wanda suka yi biyayya zuwa gare su zuwa ranar da bayi mutane baki ɗaya za su tashi tsaye ga Ubangijin talikai domin kowa ya karɓi sakamakon aikinsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Allah ka sada mu da alkhairi a duniya da lahira. Ya ku bayan Allah, tuwar mu ta yau takenta shine shekara kwana ce. Shekara kwana ce, haka Bahaushe yake faɗa saboda duba da takaicewa al'amura. Domin kuwa a yau ɗin nan muna juma'a ta ƙarshe a cikin juma'o'i da muka yi a cikin wannan shekara ta 1447 ta hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan wata juma'a za ta zo mana a wata sabuwar shekara daban ta 1448. Babu shakka, wato wannan lokaci yana tafiya irin tafiyar gajimare, yana gudu irin gudu na irin na iska. Daidai ne wannan lokacin muke rayuwa a cikin farin ciki muke ko kuwa cikin bakin ciki muke, haka dai lokacin tafiya, muna so ko ba ma so, tamur bina ayyamu tattara, haka kwanaki suke wucewa, ba mu da ikon mu riƙe su. Ko da yake ranakun farin ciki mun fi ganin wucewarsu cikin sauri fiye da ranakun bakin ciki, amma wannan wato tunani ne kawai irin namu, amma hakika ba haka ba ne. Kamar yadda wani bawan Allah ke cewa: marrasinuna bil wusali wa bil hana faka annaha min qisraha ayyamu thumma sanat ayyamu hijrin ba'daha faka annaha min tuliha awamu thumma inqadat tilka sinun wa ahluha faka annaha wa ka'annahum ahlamu. Cewar shekaru suna wucewa, muna jin daɗi, muna walwala, muna warwasawa a cikin al'amuranmu, sai ga shi wannan shekarun sun wuce kai ka cewa kwanaki ne. Wayannan kwanakin sai ga sun wuce su ma bayan wannan kai ka cewa wato shekaru ne. Sai ga su wayannan shekaru sun wuce, sai ga su wato al'umma da ke ciki da abin da suka yi sun zauka mafarki. Mu duba abin da ya gabata a baya, sai da ce an yi wane kaza, an yi wane kaza, su ma kawai sai dai ka riƙa tunanin sun riga sun wuce. Don haka komai tsawon rayuwar mutum da Allah ya bashi a wannan duniya, wannan rayuwa takaitacciya ce, ba ta da wani tsawo, domin kuwa ƙarshen ta dai, wato ƙarshen kowane mai rai, wato zai koma ne ga kabari. Wato komai tsawon rayuwarka, ba makawa a ce wata rana wane babu shi, wane ya tafi. Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa: wai za kana akhirul umri mautan fa sawa'un kasiruhu wa tawilu. Idan dai an ce ƙarshen rayuwarka dai zai zama ka mutu ne ya kai bawa, babu shakka wato komai tsawonsa, komai ƙajartarsa, duka dai ɗaya ne, sunansa ka rayu ka ƙare. Shi sanya za mu ga cewar wannan ranaku mun shagaltu da al'amura na rayuwa wanda yake ba za su amfane mu walau a duniyar ma balle kuma lahira. Abubuwa na hululu, abubuwa wanda suke wato kai ka ɗauka wato mu wasu mutane ne da muka zo duniya ba don mu rayu mu amfani kanmu ni bauta ga Ubangijinmu ba. Ba shakka a lokacin mutuwa ne, bayan kwanakinka sun ƙare, wato dukkanin shekarun da kai, ko shekara kawai ne, walau umirta ma umira Nuhu, ko da ka yi rayuwa irin taro annabi Nuhu, zuwa ga rayuwar mutum ta taƙaice, ta zama kamar lahazat, ta zama kamar wasu ƴan laƙoƙiƙi ne kawai, ta zama kalbarqil khatib, kamar wata wato walƙiya ce da ta gilma ta wuce. Ranakun mutum suna tafiya da dare ransa, wato ba za su dawo ba. Dukkaninmu nan kwanakin da muka yi namu ya wuce, ba yadda za a yi a dawo maka da su, sai dai ka ci abin da ya rage. Wani yana cewa: wa mal mar'u illa rakibun zahara umrihi ala safarin yufnihi bil yawmi wash shahri yabitu wa yushi kulla yawmin wa laylatin ba'idan an ad-dunya qaribun min al-qabr. Cewar ba wani mutum face yana tafiya ne akan rayuwarsa, wato wannan rayuwa tasa ita ce maɗiyarsa, ita ce dokinsa, ita ce motarsa, ita ce ko abin da kyawa, kuma Abin da yake rage wannan abin hawa nasa, yake cinye shi har wutar ya ƙare ya durƙushe, shine yau da gobe. Yana kwana yana tashi, a kwana a wuni, to fa ya sani yana nesantar duniya ne, yana kusantar kabari. Aba amsha'a, ya so ko kuma yaƙi. Allah ya ku da suka rage mana kafin lokaci ya wuce mana, kafin mu ji mu kawai ana cewa to a shafa masa ruwa, a duba yana numfashi ko baya yi, yaya, a duba a gani, a taɓa ƙirjin a ga Allah, don su kyautata abin da suka ɓata, don su riski abin da ya wuce musu. Amma ina, dama Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalik fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. نعم، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada dukiyar da kuka tara kuke neman tarawa, da yadda ku tara kuke tarawa, su shagaltar da ku, su rafkana da ku, sana ku ambatan Allah, shi da yin abin da Allah yake so da barin abin da baya so. Duk wanda yi haka, ya bari dukiya da ‘ya'ya wanda su ne ra'asu a kan duniya, duk abin da ake nema a duniya dukiya ce ko ‘ya'ya, in ka samu dukiya saboda ‘ya'ya, in ka samu ‘ya'ya saboda dukiya. To wannan suka hana shi bin Allah, bai yi alkhairi ba, wannan su ne masu asara, su ne waɗannan da suka yi ɓarin ruwa ba za su samu tsinta ba. Allah ya ce ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Arziki shine war rizqu indal qawma da babihim tufi. Duk wani abu da Allah ya baka wani zai amfana da shi, to wannan sunansa arziki. To wannan abin ka ciyar, ka taimaki waninka da shi tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Ya riƙa cewa ya Allah, ya Ubangiji, da ma dai ka jinkirta mini zuwa ɗan wani lokaci kankani, zan samu ne sadaka, zan zama cikin mutanen kirki. Ayya, Allah ya ce ba zai yiwu ba, Allah ba zai jinkirta wani rai ba idan dai ajalinsa ya zo, kuma Allah masani ne mai ba da labarin sakamako ga dukkanin abu da baya suka aikata. Gaskiya ne, Allah ba zai jinkirta wani rai ba idan ajali ya zo. Saboda ba dama ka ce a raga mini, zan yi gyara, zan yi sadaka, zan yi kyauta, zan yi zumunci, zan yi kaza, zan zama mutumin kirki. Alhalin an baka dama baka yi wannan din ba, lokaci ya wuce, fatal awan. Ko kuma wato a lahira, lokacin da wato lokacin gargara, lokacin da ka je lahira aka ba kowa abin da ya samu sakamako, wani a duniya kenan kafin ka je lahira din. To a lahira ma za a kwatanta sa'ad da aka ba da sakamako, lokacin da dakala ahlul jannati jannata wa dakala ahlun narin nara, mutane yan aljanna suka shiga aljanna, yan wuta suka shiga wuta. To a nan ne fa wasu masu buri za su riƙa burin ina ma dai da a ba su dama su dawo nan duniya su fara su yi aiki mai kyau tun daga farko, su watsar da ayyuka da suka yi na baya. Ayya, lokacin aiki ya riga ya wuce, yanzu a lahira ake, ba dama a tafafofo. Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah ya ce waɗanda suka kafirta wato a lahira za a sa su a wutar jahannama, wato ba za su mutu a cikinta ba, za su yi ta rayuwa ne, la ya mutu fiya wala haya, za a rayu rayuwa ba ta daɗi ba, saboda ko ba mutu a ciki, ba kuma za a sassauta musu a yi musu rangwame a cin azabar wuta ba. Za su zama wato a wannan rana Allah ya ce haka ake saka duk wanda ya bici cewa Allah bai bi Allah ba, ya kafirci, ya ɗagawa, ya yi sabo. Za ka same su ‘yan wuta suna kururuwa, suna ihu na neman taimako a cikin wuta, suna cewa ya Allah, ka fitar da mu daga wannan wuta, za mu yi aiki mai kyau, a koma da mu duniya, za mu yi aiki mai kyau, ba irin wanda muka yi a baya mummuna ba. Allah ya ce da su, a'a, yanzu shin ba ba ku rayuwa ba a duniya irin tsawon rayuwar da yake za ku yi tintini, ku yi aiki na gari, har sai da mai gargaɗi ya zo muku, shine manzo ko furfura ko mutuwa? Ya ku ɗanɗana azaba. Azzalimai mushrikai waɗanda suka kafare ba su da wanda zai taimake su a wannan rayuwa ta lahira, a wannan wuta da ku samu kanku. Domin kuwa an baka dama, an baka fursa, an baka lafiya, an baka kuɗi, an baka mulki, an baka ilimi, duk abin da kake buƙata ka bauta Allah an baka shi, amma baka yi wannan ba. Shi yasa ya zo manzo sallama yake cewa a'azara Allahu ila mri'in amhalahu hatta balaga 60 ama. Allah ya yanke hanzari, ya yi uzuri ga duk mutumin da ya bashi dama ya rayu har ya kai shekara 60. Bukhari ne ya rawaito shi. Wannan baya da wani hanzarin bai ba Allah ba. Duk wata dama an bashi, da wasu muta 20, wasu a 10, wasu 30, shi ga ya kai 60. Zango na farko da maza su da au 60 au 70, wani ma ya kai 70, yana cin rayuwa ta alfarma ne, yana cin bonus ne, yana cin fansho ne. Saboda haka amma bai yi ba, saboda haka wannan ya riga ya wuce. Da haka ya ku bayan Allah, wajibi ne a gare mu, ga dai wannan shekara ta riga ta wuce, an kayi kayi, in baka yi ma ta riga ta kare. Juma'a mai zuwa muna cin sabuwar shekara. Allah ya sa mu shige ta da kafar dama. Allah ka ba mu iko aikata alkhairi, abin da ya gabata Allah ka yafe mana. Da haka wajibi ne mu yi tuba, mu gyara a cikin waɗannan shekaru ko watanni ko makonni ko kwanaki ko sa'o'i da suka rage mana. Haka rayuwa take. Yanzu wani a gabansa akwai ragowar shekaru suna nan, Allah ta dan masa. Wani kuma shekarun sun ƙare, watanni ne suka rage masa. Wani ma watannin sun ƙare, sati makonni suka rage masa. Wani ma makon ya ƙare, kwanaki ne a makon suka rage masa. Wani ma sa'o'i ne kawai suka rage masa. Wani ma nan farfashinsa kaɗan ne. Da yawa wannan juma'ar za a yi da wasu, amma ba za a yi da nasu da su ba. Haka Allah ya tsara mana. Da haka wajibi mu yi aiki, mu yi ƙoƙari. Wata rana a rawaito manzon sallama ya yi kutuba yana cewa ayyuhan nas tubu ila rabbikum qabla an tamutu wa badiru bil a'mali salihah qabla an tushghalu. To ya ku mutane, ku tuba ku koma ga Ubangijinku kafin ku mutu. Ku yi ƙoƙari ku yi aiki mai kyau kafin ku shigaltu ko a shagaltar da ku. Wannan hadisi Ibn Majah rawaito shi da sanadi mai rauni, amma malaman hadisi ce ma'anarsa tana da kyau. Wani na cewa ila Allah tub qabla inqida'i min al-umri ukhayya wa la ta'manu fajat al-amri wala tastasimman an du'a'i fa innama da'awtuka ishfaqan alayka min al-wizri faqad hadaratka al-hadisatu nuzuluha ونادتك إذ أن إلا أن سمعك ذو وقر تنوح وتبكي للأهبة إن مضوا ونفسك لا تبكي وأنت على الإسر. Cewar ya kai ɗan uwana, ka tuba ka koma ga Allah kafin kwanakin suka yi masu ƙare. Kada ka toshe kunnenka da wannan kira da ne maka. Na kira ka ya ce ka tuba, ka yi ƙoƙari ka aiki na ƙware kafin mutuwa ta maka auke, dan ka rage zunubanka ka ƙara aikin ka na alkhairi. Ai yau da gobe ta isa tema wa'azi, wane ya mutu, wane ya mutu, ko wane ga nan ba da lafiya, sai a kwantar a tare kwana kaza bai san wa yake kansa ba. Wannan ya ishe ka ya zama wa'azi a gare ka. Kada ka toshe kunnenka da wannan kira da yake maka. Ga kanan kana kuka kana nisawa saboda wani naka, mahaifinka ko mahaifiya, ɗa ko wa ko ƙani ko ɗanwa ko aboki ya tafi, kana takaici, kana baƙin ciki, kana kuka, amma baka tunanin kai ma watan wata rana za ka zo wannan ƙadamin. Sai ka gyara kafin lokacin ka zo. Sashen salaf yana cewa ya ku bayan Allah, ku wayi gari kuna masu tuba, dai ma ku zama masu tuba, kuna masu tuba. Wani ya nuna cewar mumini baya sake da tuba, baya sake da ayyukan alheri safa da yamma, domin komai zai iya faruwa. Bai sani ba, la'alla in an wayi gari ba zai kai yamma ba, ko in ya kai yamma ba za a wayi gari da shi ba. Wannan shine ba abin da zai cece shi sai tuba da koma ga Allah da ayyuka na ƙware. Wannan bai yi wannan ba, hakika yana kan haɗari, haɗari ba na wasa ba. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda bai tuba ya koma ga Allah, to wannan su ne hakikanin wanda suka zalunci kansu, sun zo duniya wato sun yi zuwan kare a karofi, ba su amfana kansu da komai ba.
Allah ka kiyashe mu, ka shaida mu zuwa ga tafarki madaidaici. Barakallahu lakum fi al-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati dhikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib. Fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Baka ya ku bayin Allah, wannan kuɗuba da mun saba yin ta duk ƙarshen shekara, a jawo irin ta duk ƙarshen shekara don a jawo hankalin mutane cewa yadda kwanan suke karewa, ka tabbata kwanakinka ne, ko me kake burin ka zama, ko me kake burin ka samu, dan ka tuna watan wata rana za a zo irin wannan rana ta juma'a ta ƙarshen shekara, kai baka nan sai dai wasu. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan kuma bai hana tunda kana raye ka yi al'amura duniya ba, domin cewa kai wato wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Saboda haka wajibi ne al'amura da ke duniya, kada kuma ka zama a baya. An ce i'mal li dunyaka ka annaka mukhalladun fiha abadan wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gadan. Cewar ka yi ƙoƙari ka nemi duniya ka ris ba ji ba gani kamar an baka lasisin dawama. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka nemi ka yi aiki na lahira ba ji ba gani kamar an ce gobe za ka mutu. Haka ake so ka zama. Ba a son mumini musulmi ya zama rago, ba aikin duniya ba aikin lahira, ba a son wannan. Ana son ka zama ka dage aikin lahira da na duniya don kowace ka more ta. Duniya rahamaniya ce, iya ƙoƙarin ka iya abin za a baka. Lahira rahimiya ce, iya ƙoƙarin ka iya abin da aka samu. Saboda ka yi ƙoƙari kowane ka samu rabanka. Allah ya sa mu cika da imani. Al'amura da ake ciki na tsaro a wannan ƙasa tamu, cewar muna faɗa harkar tsaro gobara ce daga kogi, maganinta sai dai Allah. Wajibi ne mu yi shiga taitayin mu. Al'amuran nan sun fi ƙarfin mu ce laifin wane ko wane. Kowa yana da hannu a ciki, kowa zai ba da gudunmawa a ciki. Wannan shine ra'ayin wannan mumbari tun da aka fara harkar tsaro, kullum da muke faɗa kenan. Ba wani mutum mutum ne ɗaya dan shugaba ko mataimakin shugaba ko an bayi mana ake zai magance nan ba. Duk mu muna da hannu a ciki. Aikin al'umma ne gaba ɗaya. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. Qaumin aka ce, ba shugaba kawai ba, mutane gaba ɗaya. Shugaba yana cikin su, kowa yana cikin su, sai sun canza sun gyara. Kowa ya ba da gudunmawa irin yadda zai ba da gudunmawa a samu wannan harka ta tsaro ta daidaita. Iyaye za su ba da gudunmawa, malamai za su ba da gudunmawa, sa'an nan wato jami'an su za su ba da gudunmawa, sa'an nan gwamnati za ta ba da gudunmawa, kowa zai ba da gudunmawa iya iya ƙarfinsa. To sa'an nan za a samu wani tsaro. Amma in aka ce a wane ne kowa ne, to shikenan sai Allah ya ba mu da halinmu, ya ba mu da tunaninmu, kuma shikenan ba abin zai faru. Wannan abin da ya faru kenan 2015. Mun sha faɗar wannan cewar al'amarin nan da muke faɗa ba daidai ba ne. Aka ce mu munafukai ne, mu 'yan goyon bayan arna. Muka ce wannan harka ta tsaro ba wani shugaban ƙasa ne wai shi gudu da ya kashi ba, shi kaɗai ne in an yaƙe shi ko jam'iyyar sa fi yawa PDP an yaƙe ta shi kenan an gama. A'a, ba wani mutum ne da zai masaya da zai yi mana sunansa Buhari dan sai APC, ba haka ba ne. Mun sha faɗa, aka ce a mu ba muna goyon bayan arna, saboda haka ba ma so. A lokacin in kai addu'a ma ka ce Allah za a wani shugaba na sai kai munafiki ne, sai dai ka ce Buhari kawai. Muka ce wannan ba daidai ba ne, ba wannan ake ba wannan sifar sai dai Allah. Kuma haka muka ci gaba da bayanin mu har zuwa yanzu muna akan wannan mutum. Bayan za ka danganta wani abu kace wane ne zai yayi ko wanne ya kawo, in kai ka so tauhidi, la malja wa la malja illa ilaihi. Sannan wato wal kullu khairu fi yadayka wa sharru laysa ilayka, haka ƙa'ida take. Dan haka wajibi ne mu kiyaye, ba jam'iyya bace, ba shugaban ƙasa ba ne, a wayannan mutane ne. In ko jam'iyya ce, ai a baya har a mumbari an la'anci PDP, an ce ta kawo rashin tsaro. Muna jin masu la'anta PDP da kuma za su a cikin suke takara a cikin ta, ko ba haka ba ne? Ashe ba jam'iyyar bace, mutanen ne, mutanen ne da suke a ciki, su za su gyara. Jam'iyya suna ne, platform ne. So da haka ko ka la'anci jam'iyya ko ka ce ka zaɓe ta, wannan ba zai gyara komai ba. A mutanen su gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ce ka'ida. Kuma yanzu nan in ka duba za ka ga cewar duk wanda aka suke takara a wannan a yanzu a jam'iyyun da muke ci gaba ɗayan su, su waye ba su yi jam'iyyun nan gaba ɗaya ba? Babu su, dukkanin su zama su ne ƴan wancan, kuma su suka har ma ma da haka su ne suka dawo kuma ma suke takara. Ba wanda galibin su wanda bai riƙe mukamai wanda ya isa ya ba da gyara ba, kuma su ne suke cewa za su gyara. Da su aka ce an lalata, lokacin aka ce ta lalace, yanzu kuma sun shiga wata rigar daban, sun canza jam'iyyar kuma ce su za su gyara. A jam'iyyunsu na baya sun ce ba abin an lalata, in sun canza kuma za su gyara, kuma da su aka lalata.
To wannan shine yake mana abin da ya kamata mu kalla, mu yi taka tsantsan. Wato saita mu ake yi, a ce ga abin da ake so mu faɗa, ga abin da ake so mu, kamar da aka saita mu wancan lokacin, aka ce kawai mu ce Goodluck ne lalata ƙasa, Buhari zai gyara. Muka yi ta faɗin wannan, muka ce wannan ba daidai ba ne, ba Allah ba a yi masa haka, ko abin da ya faru kenan. To yanzu ma an sake dawo da mu wannan layin, illa bambanci yanzu idan an ce a kada a zaɓi Tinubu, in ce to za a ce to a zaɓi dai alheri. Wani abin da ka faɗa ba ke aka ce ma munafiki, yanzu akwai munafincin kenan, akwai munafincin kenan na ba ko mai ake nufi. To kun ga ashe kenan akwai wasu abubuwa da ya kamata mu kalla dan mu gyara. Al'amarin zaɓe 2020 sai Allah ya riga ya gama, yanzu kawai saurare muke. Mun sani a daren Qadr na wannan Ramadan da ya wuce an sako da aikin wannan shekara din gaba ɗaya, duk abin da zai Allah ya sako da shi, har halazan nan da suka yi wannan hajjin da aka yi dan sunan ya fito a cikin bil ne a cikin tsarin wannan shekara ne a daidai kadari. Saboda haka an ce komai za a yi wannan shekara din, har za ka yi aure, wane zai mutu, wane zai haihu, za a yi kaza, wa duk an riga an gama, yanzu kawai bi ake. So kada ka zo garin kana goyon bayan wane sai ya ci zaɓe ya zama shugaban ƙasa, ko ya zama sanata, ko ya zama rep, ko ya zama gwamna, ko assembly, ko chairman, ko gazaran, ka je ka ɓata da ɗan wanka musu ka ci zarafinsa. Kada kai wannan. A yi siyasa ba da gaba ba, ka tallata ɗan takaranka da abin da yake na alkhairi zai yi, ka kushe abokin hamayyarka da abin da kake tsammanin watakila shi zai yi. Haka siyasa ke, amma banda shiga hurumin personal, wato shaksiya. Idan akan wani ka shiga shaksiyar wani, ka ci mutuncinsa, ka ɓata shi, kai kaza, kai kaza, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Kai ɗin Allah ba zai ƙyale ka ba. Abu ne an riga an gama, Allah ya gama. Kowa zai zama a wannan shekara za to in ma Allah ya kaddara ainihin, to an riga an gama. Ko me zaka zama riga an gama. Da ka yi taka kai a hankali, ka bi tsarin Allah, ka bi tsarin shari'a, ka yi abin da Allah yake so. Ba hana ka yi siyasa, ba hana ko dan takarar ka ba kowaye, amma kada wannan ya sa ka ƙetare hanyar Allah a kansa. Allah ba ruwansa, kowa ka goyi baya ka ci hurin wani, Allah kai zai tsaye domin kai kai. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk abin da kai ka za ka gani. Saboda haka bayan Allah mu tsoron Allah, ko mu ci gaba da addu'a, mu yi aiki, mu yi addu'a, mu yi addu'a Allah ya za a mana shugabanni na gari. Wayannan da muke tare da su yanzu wanda tebur su bata kare ba, mu yi musu addu'a, kama tun kan shugaban kasa, shi shugaban kasan shi Ahmad Tinubu din, da kan gwamnonin mu a nan Kano, shi wato shi Injiniya Kabiru, ko a nan local government Dala, da sauran duk shugabannin siyasa na kasa baki ɗaya, wanda suke kai mu musu addu'a Allah ya shiryar da su, Allah ya sa su a tafarki mai dace, Allah ya sa musu zuciya ta adalci, ta adalci, su jagorance mu akan abin da shine maslahar al'umma. Kurakuran su roki Allah ya gyara musu, mun gyaran su gyaro su gyaro mu ne, mun yi huɗu akan wannan. Saboda ka tsine musu za mu yi wannan ba zai mana ko ba zai gyara mana komai ba, amma in sun shiri za mu amfana. Menene kamar da ce ma ya fa'al bi azakum shigartum wa amantum, menene matsalarka idan shugabanka ya gyaru, idan shugabanka ya zama mutumin kirki, idan shugabanka ya arziki, me matsalarka? Alherin ka ne. Saboda haka wannan shine sunna, wannan shine addini. Saboda haka mai shugabanni addu'a ta shirya, yi musu addu'a ta neman rangwame daga Allah, da mu da su baki ɗaya. In mun yaka sai Allah ya karim baki ɗaya, sai ya yaye mana wannan musibar da muke ciki, kuma sai ga Allah ya canza mana. Domin da yawa za ka ga cewa asa an takarwa shi an wa khairul lakum wa asa an tuhu sharrul lakum. Shi sa ba a son ka wuce gona da iri wajen soyayya ko kiyayya. Mun gani akwai mutane kamar sa ya dambe, yanzu suna gaisa da juna, jam'iyya ta haɗa su, takara ta haɗa su, kai kuma ka je kayan gaba, ka zama ɗan kallo. In an ci ko makami ba za a daga nan ma an gama da kai, ka zama mai tura mota kawai. To dan me za ka lalata duniyar lahirarka akan duniyar wani? Me yasa za ka lalata lahirarka akan duniyar wani? Wannan ba daidai ba ne. Da haka ni addu'a. Wasu na cewa addu'a ba ta da amfani, addu'a tana amfani. Wannan duk suna cewa ai an yi addu'a banda an yi kaza, ba san waye Allah ba. Ai dama addu'a ɗayan uku ne: ko dai Allah ya biya ma bukatarka, ko ta zama lada a lahira, ko kuma Allah ya yi ma wata musibar da baka san da ita ba. Duk abin da muke kallo yanzu a ƙasar nan, akwai ƙasar da sun fi mu tijara, sun fi mu wahala, sun fi tashin hankali. Baka sani ba ko addu'an da ake na Allah ya wai rangwamta mana, ya zama abin ya tsaya iya haka abin da yake a ƙasar nan. Allah ba abin da zai iya ba. Haka sai na Umar ya ce duk musiba da kaga Allah ya zarge ka, to akwai ninkin ba ninkin ta. Allah ne ramu kai baka ya bata iya wannan. Ka je asibiti gani, ka ga rashin mara lafiya kala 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 kala. Haka Allah yake tsarin sa. Mu koma ga Allah bayan Allah, mu yi addu'a. Ya Allah, muna roƙonka, wannan shekara ta 1447 da ta gabata ko za ta wuce ta shida, Allah, alherin da muka ci a ciki.
Allah ka rubuta mana lada. Abin da muka aikata ba daidai ba, mu ne da son zuciyarmu da shaidan, Allah ka yafe mana, ka yafe mana ba dan halin mu ba. Wannan shekara da za mu shiga sabuwa, shekara 1448, Allah ka sa mu shige ta da kafar dama. Duk alherin da ka kaddara a ciki, ya Allah ka sa mu a ciki. Sharri Allah kare mu, ka kawar da shi daga cikin al'umma baki ɗaya, ka tamar da malakai a ciki. Duk abin za a yi wannan shekara, har ka zaɓuka za a yi, Ubangiji Allah ka sa a yi lafiya gama lafiya. Muna roƙonka da sunayenka maɗaukaka da sabon ka tsarkaka, Allah ka mana zaman lafiya da aminci a wannan ƙasa tamu. Shugabanninmu Allah ka musu jagoran dukkanin ɓangarori, shugabannin siyasa da na addini da na gargajiya da ƴan bugu, duk manyan mu, Ubangiji ka musu jagoranci na ƙwarai, ka sa sa ta barki mai, ka haɗa kansu akan abin da ke masala al'umma baki ɗaya. Allah, matasan mu da ake amfani da su aka sa su harkar daba da shaye-shaye, Allah mun kawo ƙara gare ka. Allah ka shirye su, ka shirye masu sa su. Idan masu yiwuwa ba ne, wato su masu ɗin, Allah ka yi mana maganin su. Matasan ma Allah ka shirye su. Harkokin tattalin arzikin mu gaba ɗaya, Allah ka sa hannu a ciki. Allah ka yi mana jagoranci. Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a rayuwarmu, ka yafe mana zunubanmu, ka sa idan mutum ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ƴan uwan da suka sa a wannan shekara da gabata, Allah ka ji kansu, ka sa sun huta. Sannan kuma wannan rayuwar ta rage, Allah ka sa rayuwar din albarka, sa albarka cikin rayuwarsu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. وصلوا على النبي الكريم. فقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.